Allah. Sai kuma sako na gaba ko kuma ra'ayi na gaba na Malama Mai Jidda Kabir, ita ma ta faɗi nata ra'ayin, saboda haka sai mu kalla mu ga wani ra'ayi ne take ɗauke da shi, Malama Mai Jidda.
Sunana Mai Jidda Kabiru daga garin Darazo, ƙaramar hukumar Bauchi. Da farko dai ina gode wa Allah Ubangiji Subhanahu wataala wanda ya nuna mana wannan lokaci mai muhimmanci. Ra'ayina akan tashar Alwilaya shi da muna jin daɗin irin shirye-shiryen da ake yi mana. Muna jin daɗin shirye-shiryen da ake yi mana sosan gaske, domin da ba a nuna wa mutane muhimmancin iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, amma zuwan tashan Alwilaya ya sa an nuna wa mutane irin muhimmancin iyalan gidan Manzon Allah da kuma martabansu da kuma irin zaluncin da aka yi musu. Shawara na akan tashan shine, ni dai ina jin daɗin shirin hukunce-hukuncen addini wanda Malam Ibrahim Abdallah yake yi, kuma shawari na shine akai gaskiya wannan shirye-shiryen ya kamata ana sa shi a sati kamar sau biyu, domin ana jin daɗin shi sosan gaske. A ƙarshe ina cewa free free Zakzaki, ina cewa free free Zakzaki, gwamnatin Buhari ta gaggauta saka mana jagoranmu domin ya je ya nemi lafiyar shi.
Masha Allah, da wannan sako naku da kuka turo mana, sannan kuma muna godiya sosai da kuma shawarwari da kuke ci gaba da ba mu a cikin wannan tasha. Shi ma wannan sako ko kuma wannan shawara ita ma za mu shigar da ita insha Allah zuwa ga gidan TV din don mu ga ya abin zai kasance.
To Malam Mustapha, wani al'amari da yake ajibi na biyu, ba wai kawai a sunan shi ba a yi mishi adalci ba, har sunan littafin shi sai da aka canza, Malam Mustapha.
Tofa.
Kaga shi sunan da baban shi ya same shi aka nuna akwai taraddudi. Baban shi Hassan ya same shi ko Husaini. Yanzu shi kuma littafin shi da ya rubuta ya naɗa mishi suna, aka zo aka rinka taraddudi me ya sama littafin suna Maulana.
To ai ba fa'idan ko ai mishi naƙadi.
Wanda yake nuna masu taraddidin ba su taɓa ganin littafin Allama Hilli ba. Wa illa da sun ga littafin shi me ya kawo rudani da taraddudi?
Da babu taraddudi a kan Hatman.
In ka bi zantukan malaman sai ka tarar da sun ba littafin ya kai suna guda uku, Malam Mustapha.
Ajaban.
Shi kanshi sunan littafin shi da ya rubuta me ya same shi suna, shi kanshi sai da aka canza. Kuma a lokaci ɗaya masu canza sunan suna ganin Ibn Taymiya ya yi mishi raddi ingantacce. Maulana, kai da baka san sunan littafi ba, ya aka yi kasan an yi mishi raddi ingantacce?
Zai zamanto a kai iska ne.
Wallahi malam, wannan yana nuna cewa hankali a nan Baya aiki.
bai aiki. Bai aiki.
To za mu so ya zamto an ma masu kallon mu ƙarin bayani dai dangane da halin da jagora ɗin ko rashin da lafiyar nasa take ciki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da kilan aka sani, su malam sun je neman magani, amma dai ga kuma da sisa ɗin da su jami'an tsaro waɗanda dama dai kamar ba su so an kaje ba, kuma sun bi abin sun lalata.
Haka yake.
To abin da dama nake so in ɗan ƙarasa a nan, yan uwa su san da cewa kama su malam duk wani abu da aka sani kamin tafiya na gubar darma wadda ke zagaya jikin su malam, gaskiyar magana yanzu ɗin nan kan dai in ɗauki abin magana, akwai kusan mutum biyu da suka kira ni suka ƙara nana min mun san shin halin da su malam suke ciki tun bayan dawowa. Wannan abin da aka sani na rashin lafiyan suna nan, sannan kuma lalle abin yana ƙara hayaka saɓanin ma da muka sani kamin tahiya. Amma saboda bayan dawowa babu wani ittisali, babu ziyara, sannan ma wayoyi da ke ganin su malam duk ba su a yanzu, sai zama yan uwa sun ɗauka kamar shi kenan kila ma abin ya kwanta.
Gaba ɗayan ruwayoyin nasu kusan za mu iya cewa ruwaya 20 ce Tattafi akan cewa a riƙe hannu a sallah. Umdan ruwayan nan daga cikin ruwayoyin nan guda 20, ruwayar da a farkon jalsa mu karanta, innan nasa maza kanu ya umarun, ita ce ruwaya ta kan gaba. Ita kuma ta samu wato rashin lafiya. Mai rashin lafiya? Ta samu afa, ta samu bala'i na cewa wannan ruwayan ko da ta zamanto mursala ce ko kuma ta zamanto mece ce, maqtu'atun, mai ake cewa sanad ce. Ita da take a matsayin umda.
Ita ce uwa uba.
Ita ce uwa uba a cikin ruwayoyin guda 20. An gane ko? Ita wannan ta Sahih Bukhari din ita ce suka dogara ita a matsayin cewa innan nasa kanu maza Yi umarun.
yi umarun.
To ita ma wannan ruwayan a farkon zaman mun ɗan ishara, kuma a nan gaba insha Allah azim za mu dawo mu ga waɗanda suka rawaito ruwayan don mu tabbatar wa su yan uwanmu da cewa a cikin littattafansu menene wato ruwaya ce mai raunin gaske, wacce ita a wurinsu kuma ita ce umda a wajen riƙe hannu a sallah.
Ita ce Jagaba.
Ita ce madugu.
Ta yadda
Ita ce jagaba. Ahsantum.
Madugu, ta yadda idan ta rushe to duk sauran ba ma sai an yi magana kansu ba.
Idan ta rushe, Ahsantum. Sauran ma ai ba buƙata ma sai ai bayani. Saboda me? Saboda rauninsu sanadan wa dilalatan.
Ba su iya su gane saboda shi annabi abin koyi ne, uswa ne cikin komi. Manganun shi, ayyukan shi, mu'amalan shi, ma'asumi ne. To haka kenan, in dai ya kasance mutum itikadin shi game da annabi sallallahu alaihi wasallam bai zamanto itikadi ba ingantacce, to duk irin wannan al'amura suna iya wucewa a wurin shi. Misali, zai iya yarda da su ya ce eh haka ne, ko cikin sauƙi zai ce ai nan wurin annabi ya yi kuskure misali.
Subhanallah wa iyaz billah.
Cikin sauƙi. Ko jingina ma annabi abin da ko ga mumini wanda yake itiyadi misali ba a jingina shi.
Gaskiya ne.
Amma kuma hankalin shi kwanci cikin sauƙi.
Subhanallah.
Shi yasa yana da kyau zamanto mutum ya bunƙasa binciken shi, ya yalwata binciken shi game da abin da ya shahi aƙidan shi.
Aqida, na'am.
Domin wannan shine zai zamanto kenan ya ba shi natsuwa a cikin addinin shi. Yana da haɗari sosan gaske a ce mutum yana kan addinin da baya da natsuwa a kan shi.
Gaskiya ne. Akwai haɗari sosai.
Yana akwai haɗari.
Ka wannan ilimin da irin wannan sifa ɗin, idan mutum ya tafi a kansa kuma da nufin cewa wannan abin da ya gani a duniyar taurari ɗin wanda yake ganin yana da alaƙa da mutane da suke a duniya, cewa abin nan da ya gani babu makawa zai faru, to wannan haramun ne a yi wannan ilimi ɗin, haramun ne mutum ya je gurin a yi masa, haramun ne mutum ya karɓi kuɗi a kai, haramun ne mutum ya ba da kuɗi a kan wannan al'amari ɗin. Wato a dogara da taurari cewa lallai taurarin nan su ne suke da tasiri a kan rayuwar mutane, kuma abin nan da mai taurari ya gano babu makawa zai faru. Wannan aƙida ɗin haramun ce, kuma bai halatta ga mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya gasgata wannan ba, ko ya je gurinsa da nufin ya masa duba, ya duba masa wani abu.